Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajar mu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
'Yan Najeriya na kukan rashin abinci. Al'ummar Najeriya na ci gaba da ƙorafi kan yanayin da ƙasar ta faɗa na rashin wadatar abinci yayin da mahukunta ke saka tsauraran matakan daƙile cutar corona. A 'yan kwanakin nan an samu ƙaruwar ƙorafin yunwa a sassa daban-daban na ƙasar, musamman a arewacin, inda galibin al'ummarta ke rayuwa irin ta hannu baka hannu ƙwarya. Gwamnatocin jihohi da na tarayya sun ce suna ɗaukar matakan rage wa marasa ƙarfi raɗaɗin talauci ta hanyar rabon tallafin abinci da kuɗi yayin da suke ci gaba da ɗaukar matakan shawo kan annobar. Sai dai da alama wannan tallafin bai wadatar ba, ganin yadda ake samun ƙaruwar masu ƙorafi da kukan yanayin yunwa a yankuna da dama na ƙasar. Wannan hali da ƙasar ke ciki ya sa ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ankarar da shugabanni da masu hannu da shuni domin kai wa mutane marasa ƙarfi taimako. Ɗaya daga cikin irin ƙungiyoyin da ke wannan kira akwai ta matasan Arewa maso gabashin Najeriya. Shugaban ƙungiyar, Alhaji Abdulrahman Buba Kwacham, ya shaida BBC cewa suna da shakku kan fitar da tallafin da ake cewa ana raba al'umma a faɗin ƙasar. Ya ce babu shakka yanayin da ake ciki jarrabawa ce ta Ubangiji, amma a gaskiya ana rabewa da guzuma ana harbin karsana. Akwai dodorido kan batun wannan tallafin, babu adalci. Misali, jihar Adamawa da Kebbi tireloli 3 aka kai na shinkafa, amma a Abuja an ce mana an raba tirela 50. Alhaji Abdulrahman dai na ganin akwai cutarwa saboda an tursasa al'umma bin doka da oda, amma ana musguna musu da yunwa. Ƙalubale. Tun bayan da lokacin gwamnatin tarayya ta sanya dokar takaita zirga-zirga a wasu manyan biranen ƙasar, ake ta gunaguni akan yadda hakan ke shafar tattalin arzikin ɗaiɗaikun mutane. Yayin da ƙasar ke sake samuwar ƙaruwar alƙaluma masu ɗauke da wannan cuta da yanzu haka suke zarce 1000. Ana ɗiga ayar tambaya kan makomar al'ummarta idan aka ci gaba da zama a killace a kai. Fauziya D. Suleiman jagora ce ta irin ƙungiyoyi da ke tallafa al'umma, musamman a wannan lokaci da azumin Ramadana ya riski musulmi a cikin annoba. Ta shaida a BBC cewa su ma ayyukansu na fuskantar cikas, ganin cewa a baya a sawwaƙe suke rabon kayan abinci, amma yanzu abin na ba su wahala saboda yanayin da ƙasar ke ciki. Fauziya ta ce babban ƙalubalensu shine isa wurin mabukata domin tallafa musu a wannan yanayi na annoba da rayuwar a killace kai. Tattalin arziki. Zuwa yanzu dai cutar corona ta yaɗu a jihohi 27 a Najeriya, haɗi da Abuja, kuma da alama sassauta dokar hana zirga-zirgar da aka kafa a galibin jihohin ƙasar zai ɗau lokaci kafin a sassauta. A ranar Litinin wa'adin dokar hana fita ta tsawon mako 2 da Shugaba Buhari ya tsawaita a jihohin Legas da Ogun da kuma babban birnin tarayya Abuja domin daƙile yaɗuwar cutar corona za ta kawo ƙarshe. A kullum kuma cutar corona ƙara yawa take, inda ake samun ƙaruwar masu ɗauke da cutar da kuma yadda take ƙara yaɗuwa a sassan Najeriya. Ba Najeriya kawai ba ce ƙasar da tattalin arzikinta ko na al'ummarta wannan yanayi na annoba ya shafa ba, akwai ƙasashen duniya da dama da su ma ke fama da matsalolin tattalin arziki sakamakon annobar. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa duniya za ta ɗau tsawon lokaci kafin ta farfaɗo daga tasirin da wannan annoba ta yi.